Assalamu alaikum, yau za mu yi bayani ne akan alamomin gamsar da mace. Akwai mazan da ba sa iya gamsar da matansu, kuma matan ba sa iya fitowa su gaya musu cewar ba su gamsu ba. Kowanne namiji wanda ya san haƙƙin saduwar aure yana da burin ya ga ya gamsar da matarsa. Ba kawai yin jima'i ɗin ba, jima'i daban, gamsuwa daban. Mace ko ba ta so za ta iya bari namiji ya yi jima'i da ita har kuma ya gamsu. Domin akwai namijin da ko minti 5 ba ya yi yana jima'i zai kawo maniyyi, shi kenan shi ya samu gamsuwa. Wannan shi ne dalilin da yake haddasa matsala a tsakanin ma'aurata. Domin zai kasance ne kawai miji yana saka matarsa wanka ba tare da jin daɗin jima'i ba, kuma ba tare da ta samu gamsuwa ba. Don haka wasu mazan kan yi ƙoƙarin ganin sun fahimci alamomin gamsuwar mace kamar haka: a yayin da ake cikin jima'i da mace a lokacin gumurzu, gumurzu ya kai gumurzu, idan har ta kasance ma'abociyar kuka a yayin jima'i, idan ta zo kawowa za ka ji kukan nan ya ƙara matuƙar ƙarfi, wata za ka ji tana kuka, tana sambatu, tana ihu saboda an kai mata maƙurar daɗi, kuma tana jin wani irin daɗi wanda ba za ta iya misalta shi ba. So da zarar miji ya kula da hakan, to ana so ya ƙara azama wajen shiga domin ya samu ya gamsar da ita yanda ya kamata. Wata kuma idan ta zo inzali, wato kawowa, ba ta kuka kuma ba ta ihu, sai dai za ta ƙara ƙanƙame mijinta ne, ta ƙanƙame jikinta, to shi ne alamun kawowarta kuma shi ne alamun jin daɗinta da gamsuwarta. To idan miji ya fahimci haka, a nan ma zai ƙara sauri da azama ne wajen fita da shigar azzakarinsa cikin farjinta, domin wannan ƙanƙamewar ita take nuni da cewar ta kusa kawowa kuma tana jin daɗin abin da yake yi mata. Wata kuma idan ta zo kawowa ba za ta ƙanƙame miji ba kuma ba za ta yi kuka ba, sai dai za ta ringa nishi ne a yayin kawowarta, kuma nishin nan da take yi yana matuƙar ƙara ƙarfi sosai. Wata kuma tana zuwa kawowa za ta fara sambatu kala-kala idan ana saduwa da ita. Irin wannan tana iya faɗa wa miji cewar ya yi da sauri kuma ya shige ta yana taɓo mata inda take jin daɗi. Irin waɗannan ba sa shiru, sai dai su faɗi abin da suke ji kuma su faɗi abin da suke so a aikata musu a wannan lokaci. Ko ta ce ya yi da ƙarfi, ko ta ce ka ci gaba zan kawo, ka yi sosai zan kawo, haka za ka ji tana faɗi. Wata kuma idan za ta gamsu a lokacin jima'in za ta ƙanƙame zanin gado ne kamar za ta raba shi gida biyu. Wata kuma a lokacin da miji yake saduwa da ita, idan ta zo kawowa za ka ga tana ta yi wa mijin ta hanyar turo farjinta sosai a gabansa da sauri da ƙarfi, tana juye-juye, shashsheƙa da sauransu har ta kawo. Wannan shi ne alamomin da maza za su gane idan har suna gamsar da matansu. Idan kuma namiji ya ga saɓanin haka ko mace ba ta yin haka, gaskiya ba ka iya gamsar da ita, kawai fitowa ne ta faɗa maka cewar ba ta gamsuwa ne ba za ta yi ba. Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka faɗa.